Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Sharif Babba ke muku barka da hantsi. A cikin shirin za ku ji cewar ƙaƙƙarfar guguwa haɗe da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da ke da alaƙa da guguwar Melissa sun yi sanadin rasa rayukan mutum uku a Jamaica. 'Yan sanda a tsakiyar Bolivia sun ce aƙalla mutum 16 sun rasa ransu bayan da wata mota ƙirar bas ta faɗa kan wani dutse da ke yankin Cochabamba. A Najeriya, masana tattalin arziki sun ce ba abin mamaki ba ne a yi cinikin kuɗin crypto a ƙasar hanna dala biliyan 50 a cikin shekara guda.
Najeriya tana da ɗimbin matasa waɗanda suke tasowa ba aikin yi. Wannan shi ya haddasa harkar cryptocurrency ta shahara a Najeriya. An kai matakin da Najeriya ta zama mataki na uku domin muna gagaga da Amerika da China.
Har ila yau a Najeriya, masana a ƙasar sun ce matakin da matatar mai ta Dangote ta ɗauka na ƙara yawan man da take dacewa abu ne mai kyau.
Zai ba da dama a ƙara haɓaka samar da shi ɗanyen man fetur ɗin, ganin cewa muna da matatan man fetur da za ta buƙace shi a cikin gida Najeriya. Zai sa mai ya wadatu, kuma tsare da ake saidawa shi ma zai rage. Sannan ita kanta gwamnati ta iya samun kuɗaɗen shiga, akwai samun ƙwarewa da kuma samun aiki da 'yan ƙasa su samu.
To akwai wasu rahotanni bayan waɗannan duk a cikin shirin, amma kafin mu shiga ciki sai na karanto labaran duniya. Shugaba Trump ya jinjina wa sabuwar Prime Minister Japan Sanae Takaichi a yayin ganawar da suka yi a Tokyo. Shugaban na Amurka ya shaida mata cewa za ta zamo ɗaya daga cikin Prime Minister na gari da aka yi a duniya. Sannan kuma ya alkawarin ƙarfafa rundunar sojin Japan da kuma sayar mata da kayayyakin da za ta kare kanta daga abokan gaba.
President Trump said Japan was a great ally, adding that
Wakiliyar BBC ta ce shugaba Trump ya ce Japan babbar abokiyar hulɗa ce, inda ya kara da cewa a shirye yake a koda yaushe idan ana buƙatar taimakonsa. Shugabannin biyu sun sanya hannu kan yarjejeniyoyi da suka hada da na kasuwanci da kuma na albarkatun ƙasa masu matuƙar muhimmanci. A makon da ya gabata ne aka zaɓi Mr. Takaichi a matsayin Prime Minister Japan ɗin, wadda ta kasance mace ta farko da ta riƙe muƙamin a ƙasar. Ƙaƙƙarfar guguwa haɗe da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da ke da alaƙa da guguwar Melissa sun yi sanadin rasa rayukan mutum uku a yankin Caribbean bayan da guguwar ta afka tsibirin Jamaica. Tun da farko mutane da dama sun mutu sakamakon guguwar da aka da wato ta faɗa a Haiti da kuma Jamhuriyar Dominican. Mahukunta a Jamaica sun shirya wa isar guguwar bayan da masu hasashen yanayi suka gargaɗi akan ƙarfinta da ma asarar da ake gani za ta haddasa. Tun da aka kwashe mutane daga wasu sassa na ƙasar, inda aka umarci wasu kuma da ke wasu wurare da su zauna a gida. Shugaban rundunar sojin Sudan Janar Abdul Fattah al-Burhan ya ce sojojin ƙasar sun janye daga waje na ƙarshe da ya rage a ƙarƙashin ikonsu a yammacin Alfashir domin gudun kada a rusa shi yayin da mayaƙan RSF suka ƙwace ikon birnin. Rahotanni sun ce akwai dubban sojojin da har yanzu mayaƙan RSF din suka yi wa ƙawanya a wajen yammacin birnin. RSF da ta musanta zarge-zargen da ake yaɗawa cewa tana kashe fararen hula. To amma ƙungiyoyin agaji na fargabar an yi wa ƙabilun da ba Larabawa ba da suka makale a birnin kisan kiyashi. Shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce ƙawanyar da aka yi wa birnin na El Fashir na tsawon watanni 18 ya jefa mazauna yankin cikin mummunan yanayi na yunwa da cutuka ga kuma tashin hankalin faɗan da ake gwabzawa.
The UN estimates that 26,000 people have fled Al Fashir.
Wakilar BBC ta ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta kesa cewa mutane 26,000 sun tsere wa birnin na El Fashir a cikin kwanaki 2 da suka wuce. Abin da ke nuna yanzu mutanen da suka rage a birnin ba su wuce kashi 10 cikin 100 ba. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Bayan nasarar da ya samu a karo na takwas, shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya mai kimanin shekaru 92 da haihuwa ya yi alƙawarin dawo da haɗin kai da zaman lafiya a ƙasar. Paul Biya ya kasance a kan mulki tsawon shekaru 42 da suka gabata, sannan kuma shine shugaban ƙasa mafi tsufa a duniya. Babban ɗan adawar ƙasar Issa Tchiroma Bakary ya yi watsi da sakamakon zaɓen da aka fitar wanda ya janyo tashin hankali. Ya yi zargin cewa wasu mutane sun kashe masa magoya bayansa biya ƙofar gidansa. 'Yan sanda sun yi amfani da ruwan zafi da kuma hayaki mai sa hawaye wajen tarwatsa masu zanga-zanga a Duwala. 'Yan sanda tsakiyar Bolivia sun ce aƙalla mutum 16 sun rasa ransu bayan da wata mota ƙirar bas ta faɗa kan wani dutse a yankin Cochabamba. Fiye da mutum 30 kuma sun ji rauni. Direban motar dai ya tsira da ransa. Rahotannin farko da 'yan sanda suka fitar sun ce hadarin ya faru ne sakamakon gudun wuce kima da direban ke yi. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Sudan, inda shugaban rundunar sojin Sudan ɗin Janar Abdul Fattah al-Burhan ya ce sojojin ƙasar sun janye daga waje na ƙarshe da ya rage a ƙarƙashin ikon su a yammacin Alfashir domin gudun kada a rusa shi yayin da mayaƙan RSF suka ƙwace ikon birnin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana damuwa cewa mayaƙan RSF za su koma kai hari kan ƙabilun da ba Larabawa ba kamar yadda suka saba yi a baya. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Janyewar dakarun Sudan daga birnin Alfashar bayan shafe watanni 18 ana gwabza yaƙi wani abu ne da ƙwararru ke ganin cewa zai rubuta wutar yaƙin basasar. Yanzu haka dai mayaƙan RSF ne ke da iko da baki ɗayan yankin Darfur. A jawabin da ya yi ta kafar talabijin, Janar Al-Burhan ya bayyana dalilan ɗaukar matakin.
الجميع يتابع ما حدث في الفاشر.
Ya ce kowa na biye da abin da ke faruwa a Alfashar. Hukumomi a birnin, ciki har da jami'an tsaro, sun amince su fice daga yankin saboda barna da ake tafkawa da kuma kisan fararen hula. Mun amince masu ficewa daga birnin da kuma komawa wajen da babu barazanar tsaro domin kare sauran 'yan ƙasa da kayayyaki da suka rage. Ana ci gaba da fargabar halin da dubban fararen hula ke ciki a birnin. Wannan wani mutum ne da ya ce bai san inda iyalansa suke ba yanzu.
الآن نحن شاهدنا كمية من أسرنا.
Ya ce mun shaida yadda aka yi wa 'yan uwanmu da dama kisan gilla, sai a tara su a waje guda sannan a kashe su baki ɗaya. A yanzu babu da masaniya akan halin da sauran masu rai ke ciki. Mun damu sosai, an katse layukan wayarsu kuma ba mu san abin yi ba. RSF da ya ta musanta zargin da aka daɗe ana mata na kisan fararen hula, musamman ƙabilun da ba Larabawa ba. Ta kuma fitar da sanarwar da ke cewa za ta bari a shigar da kayan agaji birnin na Alfashar.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumar kula da kasuwar hada-hadar hannayen jari ta Najeriya wato SEC ta bayyana damuwa akan rahoton cinikin kuɗin crypto har na dala biliyan 50 da aka yi a ƙasar a cikin shekara guda. Duk da yake wannan adadi ya tabbatar da Najeriya a matsayin jagaba a kasuwar crypto ta duniya, amma hakan na neman zama babban ƙalubale ga ikon babban bankin ƙasar CBN na sarrafa kasuwar da daidaita darajar naira, kasancewar crypto na gudana ne ba tare da shiga cikin tsarin bankuna na ƙasar ba. Akan haka ne wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya tambayi Malam Kasimu Garba Kurfi, masani kan harkokin tattalin arziki da kasuwar hannun jari a kamfanin APT Securities, domin yin fashin baki kan wannan sabon tsari ko sauyi.
Kamar yadda muka sani cewa harka ta kuɗaɗen cryptocurrency ko wanda ake cewa digital virtual asset ya shahara a Najeriya. Harka ce wadda take buƙatar masu ilimi, sannan kuma za ka yi amfani da yawanci na'ura ne, kwamfuta. So saboda haka Najeriya tana da ɗimbin matasa waɗanda suke tasowa ba aikin yi. Wannan shi ya haddasa harkar cryptocurrency ta shahara a Najeriya. An kai matakin da Najeriya ta zama mataki na uku domin muna gagaga da Amerika da China. Tattalin arzikinmu ba ma kamar naira ta karaya. Saboda haka waɗanda suke amfani da cryptocurrency su sai da mana wannan bai shahi su ba. Wannan ya ƙara jawo hankulan yaran matasa da dama. Yanzu inda za ka je garuruwa kamar Kaduna da Kano, babu inda ya shahara wajen sana'ar cryptocurrency irin Kano da Kaduna, sai Abuja, sai kuma nan Legas.
Shin za a iya cewa wannan ciniki na crypto yana nuna wani babban kaso na al'ummar Najeriya ba su da ƙwarin gwiwa a kan naira?
Babban bankin Najeriya ya zauna ya lissafa, kuma duniya ta gaya mashi ko ana so ko ba a so, wannan ba abu ne da za ka iya tsaye da shi. Wannan shi ya sa babban bankin Najeriya da kuma wanda suke kula da harkokin jari suka mai da wannan abun cewa lallai ne a zo waɗanda suke wannan abun ya zama na an masu rijista, an sa ido don kada kuɗaɗen Najeriya su salwanta. Wannan ya yi kyau. Babban kundin tsarin harkar hannun jari da shugaban ƙasa ya sama hannu 2025 April ya ƙara ba Security and Exchange Commission babban ƙarhi, kuma da duk wanda yake so ya zo ya rijista don a kula abin da yake zuwa yana dawa. Har ita kanta harkar EFCC da makamantansu suna so su sa ido akan wannan, saboda hanya ce wadda ana fitar da kuɗaɗe na fita hankali, kuma za ka iya sayayya abu babu wanda ya gano ka.
Waɗanne abubuwa ne hukumar kula da kasuwar hada-hadar hannayen jari za ta yi domin magance wannan matsala?
Kullum in kana cikin abubuwa za ka iya maganin su, amma in ka zama ɗan kallo to za a wuce ka. To amma dai muna ganin yanzu yadda tsarin da aka taho da yadda kuma Security and Exchange Commission ta tashi tsaye, ita ma Central Bank ta bada kai, wannan zai taimaka mu samu ƙididdigan mu, mu san harkoki ko nawa ake. A wata ƙididdiga ana cewa ana yin biliyoyin kuɗi, ba za ka iya musu ba, amma dai babu tahamaimin ƙididdiga tun da ba a rubutawa, ballantana a ce ga adadin abin da ake. Wannan mutane su gane cewa ba yawan kuɗin da ake amfani da shi ba, domin mafi yawan kuɗin da muke amfani da shi nan za ka gani ƙasa da dala 10 ne ma ɗan Najeriya yake amfani da ita. Masu ƙarfi ƙarfin su ne suke kai dala 100 har a kai dala 1,000. Akwai da dama waɗanda suke su ma suna nan, amma dai Bitcoin da Ethereum su ne waɗanda yanzu aka fi amfani da su Najeriya. To abin da ake juna da juna ba abin da za ka iya yi shi. Ba kasuwa ke Garba inda zaka ce bari ka je ka rufe kasuwa, ba kuma buƙatar banki kake ballantana ka ce in ka je ka rufe bankin mutane ba za su yi ba. Asalin wannan abubuwan sun shigo mana lokacin da aka yi wannan masu amsa kuɗi Ponzi scheme ɗin da ake kira MMM.
Malam Kasim Garba Kurfi, masanin tattalin arziki a Najeriya kenan. To da ke muna kan batun hada-hadar kuɗi ne, ga labaran kasuwanci da na tattalin arziki daga Imam Sale.
Masana a Najeriya sun fara tsokaci game da sanarwar matatan man Dangote ta ƙara yawan man da take tacewa daga ganga 650,000 zuwa ganga miliyan 1.400 a kowace rana. Ana sa ran matakin zai ƙarfafa matsayin ƙasar a masana'antar tace mai ta duniya. Farfesa Ahmad Adamu masanin tattalin arzikin man fetur ne a Najeriya, ya kuma shaida mani yadda yake kallon lamarin.
Zai ba da dama a ƙara haɓaka samar da shi ɗanyen man fetur ɗin, ganin cewa muna da matatan man fetur da za ta buƙace shi a cikin gida Najeriya. Zai sa mai ya wadatu kuma tsada da ake saidawa shi ma zai rage. Sannan ita kanta gwamnati ta iya samun kuɗaɗen shiga. Akwai samun ƙwarewa da kuma samun aiki da 'yan ƙasa su samu, ganin cewa wannan faɗaɗawan yana buƙatan ƙwararru da kuma ƙara ɗaukan ma'aikata.
Ƙasashe da dama a Afirka na nuna shakku akan yiwuwar farfaɗo da yarjejeniyar nan ta ci gaban ƙasashen Afirka da ake kira AGOA tsakanin nahiyar da kuma ƙasar Amurka. A ranar 30 ga watan Satumban da ya gabata ne wa'adin da aka ɗeba wa yarjejeniyar ya ƙare. Kafin ƙarewar yarjejeniyar ta AGOA, ta ba wa ƙasashen Afirka 32 damar shigar da kaya Amurka ba tare da biyan harajin fito ko na shigar da kaya ƙasar ba. Sai dai daga bisani ta daina aiki a karan farko tun bayan amincewa da ita a shekarar 2000. A kwanakin da suka gabata ne aka jiyo Massad Boulos, babban mai bawa Trump shawara kan Afirka, na cewa gwamnatin Trump za ta ci gaba da yarjejeniyar, ko da yake a cewarsa akwai 'yan gyare-gyaren da ya kamata a ce an yi mata. Amurka da China sun amince da tsarin yarjejeniyar cinikayya da za a tattauna lokacin da shugabannin ƙasashen biyu za su gana a ƙarshen wannan makon. Sakataren Baitulmalin Amurkar Scott Bessent ya shaidawa BBC cewa abubuwan da aka amince da su sun hada da yarjejeniyar ƙarshe kan ayyukan TikTok da kuma jinkirta takunkumin shigar da ma'adanan ƙarƙashin ƙasa da China ta sanya wa wasu ƙasashe da ke ɗasawa da Amurkar.
A gaida Imam Saleh. To yanzu ƙarfe 8 ne saura minti 17 a Najeriya da Nijar. 7 saura minti 17 kenan agogon GMT da Ghana. Aisha Sharif Baba ke gabatar muku da shirin hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin akwai labaran wasanni. To madalla. Masana harkokin siyasa a Afirka sun ce sakamakon zaɓen da Majalisar Tsarin Mulkin Kamar ta bayyana Paul Biya a matsayin wanda ya lashe zaɓen bai zo musu da mamaki ba, ganin yadda tun da fari jam'iyyar adawar ƙasar suka gaza haɗa kansu don su kalubalanci jam'iyya mai mulki. Masanan da yana wannan batu ne bayan da shugaban Kamarun Paul Biya ya gabatar da jawabinsa na farko da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, yana mai cewa a shirye yake ya sauke nauyin da aka ɗora masa da alkawarin duba matsalolin da mata da matasan ƙasar suke fuskanta. Sai dai masanan sun yi gargaɗin cewa akwai buƙatar al'ummar ƙasar su kai zuciya nesa su kuma jira zaɓe na gaba. Farfesa Ibrahim Umara masanin kimiyyar siyasa ne a Jami'ar Maiduguri da ke Najeriya, ya yi wa Khalifa Shehu Dokaji ƙarin bayani.
Mu muna ganin wannan abun ba abun mamaki ba ne, saboda yawancin shugabannai Na ƙasashe masu tasowa, kuma musamman wanda suna ɓangaren ƙasashen da suna maganan harshen Faransanci, sun mayar da mulkin kamar abin gado ne, kamar irin sarauta ne. Lokacin da shi Baba Ciroma yana contesting, ya je hadu da ƙungiyoyin siyasa daban-daban, suka haɗu akan cewa za su yi haɗin gwiwa, su haɗa baki su kayar da gwamna a jam'iyyar da tana gudanar da mulki a Cameroon. To kuma shi wannan hukumar zaɓe na Cameroon bata amince da wayansu jami'u ɗin su je su haɗe kuriyansu a zaɓen ɗan takarar hamayya ɗin. To kaga a nan za mu ce an yi magudi, za mu ce ba bi tsarin yadda aka faɗa ba.
To kamar da alama har yanzu Issa Tchiroma Bakarin bai haƙura ba da cewa ya faɗi zaɓen ba. Kamar me kuke ganin ya rage masa tunda an kammala sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe tuni?
A to ai daman shi mutum in ka buge shi ba za ka hana shi kuka ba. A ganin sa yawancin jam'iyyun siyasa sun haɗa gwiwa, mutanen da suna biyan wayansu jam'iyyu ɗin sun je sun kada mar kuriyo da kuma mutanen sa na ainihi. In a haɗa wannan, a ganinsa zai ci nasara, kuma Allah bai ba shi nasara ba a game da sakamakon saboda ba su yarda da wannan haɗin gwiwan ba. To yanzu shi ya ce bai yarda ba ma, kamar kuka ne zai yi, saboda ba shi da wuta, ba shi da police, kuma ba shi da mutane sayayye wanda za su tashi su karɓa masa wannan mulkin.
Al'ummar Kamarun ko za su sake samun wannan dama a nan gaba duk da yadda zaɓen ya kasance?
To ai mai nema daga gun Allah ba zai rasa rabo ba. Allah ne mai bayarwa, amma mutane su yi haƙuri. Kowane irin zaɓe ne da ƙasashe masu tasowa da ƙasashen da sun riga sun yi gaba. In dai wayanda suna da akidan da sun shiga cikin salon da sun ce in ba nasu ba ba zai yiwu ba, suna da makirce-makirce diyawa.
Ba a taɓa samun rabuwar kai da ya fito ƙarara ba a tsakanin al'ummar kamar musamman yankin arewaci da sauran ɓangarori. Ta yaya kuke ganin cewa za a haɗa kai?
Ai to duka rabe-raben da kai gani na ƙasashen nan duka sai lokacin zaɓe ne. Ko ka zaɓe wanda kake so ko wancan ne ya shiga, ba za a canja sha'anin da ake ciki ba. A bar talakawa su je kasuwansu, su yi nomansu, su yi kasuwancinsu, su kuma su yi nasu ɗin tare da la'akari da cewa an zaɓe su ne saboda su yi aiki ma 'yan kasa.
Farfesa Ibrahim Umara, masanin kimiyyar siyasa a Jami'ar Maiduguri da ke Najeriya kenan. To a Najeriya wasu tsaffin sojoji sun koka kan abin da suka kira gata da alfarmar da ake yi wa manyan hafsoshin sojin ƙasar bayan barin aiki, yayin da ƙananan jami'ai ke ci gaba da fama da rashin kula da su da kuma rashin biyan haƙoƙinsu duk da shekarun da suka kwashe suna aikin hidimta wa ƙasa. Hakan da biyo bayan sanar da irin abubuwan da za a ba wa tsohon babban hafsan tsaro na da aka sauke, Janar Christopher Musa, tare da babban hafsan sojin sama Air Marshal Hassan Abubakar da babban hafsan sojin ruwa Vice Admiral Emmanuel Ogalla a matsayin ladan barin aiki. Ga Ahmad Kabo Idris da ƙarin bayani.
Bayanai dai sun nuna cewa kowanne daga cikin sojojin masu ritaya zai samu motar silke ɗaya ko wacce ta kai darajarta, kuma za a dinga kulawa da ita tare da maye ta da sabuwa bayan duk shekara 4, da kuma wata motar alfarma ƙirar Prado ko makamanciyarta. Akwai kuma damar riƙe kakin soji tare da ikon sanyawa a tarika, da kuma ba su masu yi musu hidima mutum biyar, biyu masu dafa abinci da dogarai guda biyu da kuma mai aikin lambu, da dakaru biyu masu mukamin lieutenant ko captain, da kuratan soji tara da direbobi uku da odil guda ɗaya. Ga damar riƙe bindigoginsu tare da dawo da su idan sun mutu, da kuma kula da lafiyarsu a ciki da wajen Najeriya. Wannan batu ya sanya tsaffin sojojin kokawa tare da ikirarin cewa ana nuna halin ko in kula da kuma bambanci a tsakanin manyan hafsoshin soji da ƙanana ta ɓangaren walwala da biyan haƙƙoƙi, kamar yadda na zanta da wasu daga cikinsu.
Maganan gaskiya shine ba mu ji daɗi ba, kuma ba a yi mana adalci ba. Kuma wallahi yana cikin ɗaya abin da muke faɗa, kuma dalilin barin aikin ma kenan na yawancinmu in gaya ma. In mutum bai kai zuciya nesa ba da Allah, mutum ba sai ya ɗauki makami ba ya shiga hanya ko kuma ya abin nan ba.
Sun ya galgala mana kuɗin mu, suna biyan mu tsugo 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 tsugo, gaba ɗaya kuɗin ya walakanta, mun rasa yadda zamu yanzu. Sun riga da sun rikita da halayen mu. Dan abin da ya rage mana a hannunsu su bamu, har yanzu ba su bamu ba. Yanzu wajen wata ɗaya da suka roƙe mu a gaban Ministry of Finance a Abuja, da Allah mai haƙuri za su biya mu, har yau mun bar su da Allah. In za su bamu kuɗin mu su bamu, ba za su bamu ba, akwai wata rayuwa bayan duniyar nan.
Sai dai a wata sanarwa da mai ba shugaban ƙasa shawara na musamman kan yaɗa labarai Sunday Dare ya fitar a ranar Juma'ar makon da ya gabata, ya ce a cewar kundin dokar aikin rundunar soji da shugaba Bola Tinubu ya rattabawa hannu a ranar 14 ga watan Disambar shekarar 2024, an tanadi wannan tagomashi ga hafsoshin da suka kai matsayin babban hafsan tsaro da shugabannin rundunar bayan ritaya. Na kuma tuntuɓi Abdulaziz Abdulaziz, ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban ƙasar, ko me zai ce akan wannan batu.
Farko dai, wannan sallama da ake magana akan ta ba sabon abu bane ba. Tun kusan shekara guda ko kuma farkon wannan shekara shugaban ƙasa ya bada amincewa ga wannan wato haƙƙi na ritaya ga manyan hafsoshin sojoji, kuma ba wai su kaɗai aka ƙoƙarin kyautata musu ba, su kansu ƙananan sojoji din da sauran jami'an tsaron da suke rundunar sojan Najeriya. Idan an tuna farkon shigowar wannan gwamnati tun a shekara ta 2023 a watan Oktoba, shugaban ƙasa ya ba da amincewar ware biyan kuɗi naira biliyan 18, wanda kuɗi ne na kota kwana na inshorar rai ga jami'an sojoji. Kuma wannan ƙorafi da suke yi, na tabbata ba zai faɗa a banza ba, kuma ban ƙasa bai taɓa barin mutanen da suke sadaukar da rayukansu domin ƙasar nan ya zamana rayuwarsu ta shiga wani hali ko kuma a ce an danne musu haƙoƙinsu.
Rahotanni sun nunar da cewa da yiwuwar a samu sabbin jerin masu murabus a rundunar sojin bayan naɗin sabbin shugabannin. A daidai lokacin da wasu bayanai ke cewa akwai yiwuwar tsaffin sojin da ke korafin su gudanar da zanga-zanga a nan gaba. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Yanzu kuma sai labaran wasanni tare da Muhammad Abdu.
Jama'a barkamu da hantsi, barkamu shiga filin. Hukumar ƙwallon ƙafar Turkiya za ta ɗauki matakin ladabtarwa ga duk rafilin da aka same shi ya yi caca a wasan tamola bayan da aka gano cewa da damansu suna da asusun yin caca. Cikin rahoton da aka bankaɗo, alƙalan ƙasar 371 daga 571 da suke ƙwararru a Turkiya suna da asusun yin caca, kuma 152 suna yin cacar gadan-gadan. Haka kuma daga cikinsu har da manyan rafili bakwai da mataimaka 15. Kuma wasu daga cikinsu sun yi caca sama da 18,000 da kuma guda 42 da suka yi sama da 1,000 da wasu da sau ɗaya suka yi kwal. Idan aka tabbatar da laifin, za a iya dakatar da rafili daga shiga sabgogin tamola daga wata 3 zuwa shekara 1. An fara gudun yada kanin wani a Premier League tun bayan kammala wasannin mako na tara ƙarshen sati. Tuna Arsenal ta dare kan teburi da tazarar maki 4 tsakaninta da Bournemouth ta biyu bayan da gonar ta ci Crystal Palace ɗaya mai ban haushi ranar Lahadi. Wasa na bakwai a jere kenan da ta lashe, kuma karo na 10 ba a doke ta ba dukkan fafatawa. Ta kuma baiwa City tazarar maki 6 wadda ta koma ta biyar ɗin teburi.
Alhaji Amun mai Arsenal daga jihar Kano, mazaunin garin Lagos. A wannan shi ke nuna wa duniya cewar bana shi da nake da ɗaukan gasar Premier League ta bana. A wannan kamar hanya ce ake share mun dodar a bana na ɗaukan Premier League na bana.
Mai magana Tanimu Ibrahim, magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. A ina so in gaya wa ƙungiyoyin Premier su shiga taitayin su shafa wa kansu ruwan sanyi, don so nake yi Premier kafin wasa 10 na ƙarshe a ɗauki kofin mu a bamu.
Wasu magoya bayan Arsenal kenan 'yan dagwai-dagwai samarin Arteta jikokin Arsene Wenger kofi haram. Rabon Arsenal da Premier shekara 22 daman bata taɓa cin Champions League ba. Bournemouth ce ta biya teburin Premier da maki 18 da tazara ɗaya tsakani da Tottenham wadda ta je ta ɗura 3-0 ko da Everton. Karan farko da su David Moyes suka yi rashin nasara a sabon filin su na Hill Dickinson wanda ta fara amfani da shi a farkon kakan nan. Sai dai kocin Tottenham Thomas Frank ya ce har yanzu da jan aiki a gurbin kai hare-hare.
Sunana Yusuf Dadumo Kabuga, gaban da ƙwallon ƙafa Tottenham. A mun yi farin ciki da wannan nasarar ƙwarai da gaske. Wannan abun farin ciki ne. Amsa ce da ya kamata mu bayar kuma mun ba da ita.
A dole mu jinjina wato a Kevin Ganso, wanda ƙoƙarin da yayi yana ɗaya cikin ƙoƙarin da yayi wanda rabon da ayi wannan ƙoƙari tun an wasa 'yan bantan jan da yayi a kakar wasa ta 2016. Wannan abun a zo a yaba ne ƙwarai da gaske, kuma da muna fatan zai dore akan haka. Sannan mu ne ƙungiya ta farko da muka samu nasara a wannan sabon filin wasa na Everton, kuma tarihi da muka fara kafa shi, mun yi farin ciki da wannan tarihi ƙwarai da gaske.
Yusuf Dadin Kabuga kenan mai goyon bayan Tottenham fararen Balbelu. A wasannin Premier ƙarshen makon na an ci Chelsea da Manchester City da kuma Liverpool. Ita kuwa Manchester United ta yi nasara uku a jere a gasar, hakan ya sa ta koma ta shida da maki 16 da tazaran maki ɗaya tsakani da Liverpool mai riƙe da kofin bara, wadda ke kan gaba yawan kashe ɗan karan kuɗi wajen sayan sabbin 'yan ƙwallo kan fara kakan nan.
Sunana Aliyu Dan Saroniya, magoyin baya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. To mu kan magoya baya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da ke faɗin duniya gabaki ɗaya muna cikin wani hali.